Jama'a, assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, kuma barkanmu da sake saduwa a cikin shirin rayuwarmu a yau. Shirin da yake kawo muku zafafan karatu littattafan mu na Hausa, ta inda zai faɗakantar da ku, nishaɗantar da ku, gami da wa'azantar da ku masu sauraro. Sunana Umma Aiman. A wannan lokaci da muke ciki, muna ɗauke da ƙayataccen littafin na mai suna Ɗan Minista, wallafar shahararriyar marubuciyar Husba Ahfana, wanda yake zuwa muku a wannan channel taku mai suna Arewa Blue. Sunana Umma Aimana, wadda ni ce zan ja akalar shirin a halin yanzu. Masu sauraro, idan ba ku manta ba, a shirin da ya gabata mun tsaya ne a inda Nabil yake cewa, "Ni wallahi momi na rasa me yasa ba kya so na, Daddy ya fi so na, kuma a gaban 'yan aiki kike kunyata ni, ke malama ɓace daga wajen nan, in kin gama kukan munafurcin, tunda kin gama jamin faɗan da mamsi ta gama yi min, kuma za mu haɗu da ki, barin gidan zaki yi. Momi, kin san me yasa na tsani mata? Ina da dalili mai yawa, amma ba za ki gane ba momi. Na tafi ɗakin Daddy, a can zan kwanta na huta. Yau wata mahaukaciya ce ta ɓata min rai." Shigewa ya bai saurari me Hajiya Fatima za ta ƙara cewa ba. Girgiza kai Hajiya Fatima ta yi ta shige wajen da 'yar aikin take, ta ba ta haƙuri. A nan ne muka tsaya, yanzu ko za mu ɗora. Nabil da ya shiga ɗakin mahaifin shi, kwanciya ya rufe ido, tunani yake akan nacin da mata suke yi a kansa, na suna son sa. A fili ya ce, "Ba na son ku, ku kuma kuna so na, me yasa kuke min haka? Ba zan yi aure ba, ba ni da lokacin ku." Rufe ido ya fara bacci. Lokaci ɗaya ciwon marar shi ya tashi, tun yana daurewa yana so ya yi barci har abin ya gagara. Juyi kawai yake yi, lokaci ɗaya ya haɗa gumi, duk da sanyin esin da ke ɗakin. Ana haka Alhaji Sani ya shigo ɗakin, yana ganin halin da ɗan nasa yake ciki, lokaci ɗaya ya ruɗe, ya ƙarasa wajen shi. "Nabil, baka da lafiya ne? Me yake damun ka?" Saboda azabin ciwon da yake ji ko magana ya kasa, hannu ya sa ya nuna baban nashi marar shi. Da sauri Alhaji Sani ya ɗau waya ya kira dakta da ke duba iyalin shi, ya faɗa masa ya maza ya zo, ɗansa ba lafiya. Cikin ƙanƙanin lokaci dakta ya zo ya fara duba shi, ya masa abin da ya dace. Lokaci ɗaya bacci mai nauyi ya kwashe shi. Dakta ya ce, "Yallaɓai, da matsala fa. In har ba ku ɗauki mataki akan Nabil ba, nan gaba kaɗan zai iya rasa ƙwayoyin haihuwarsa gaba ɗaya, saboda wannan taimakon da ake bashi zai daina aiki. Don yanzu magani baya masa aiki sai allura. Ita ma nan gaba kaɗan za ta daina aiki a jikin shi, saboda yana da ƙarfin desire mai zafi. A gaggauta yi masa aure don a samu mafita, kar abin ya illata lafiyar shi, don har aiki abin zai iya sawa a yi masa nan gaba." Numfashi Alhaji Sani ya ja ya ce, "To dakta, na gode, insha Allahu za a yi masa, ai dole ma a yi masa, don kullum burina na ga gudan jinin na Nabil, don burina na ga gudan jinin Nabil a duniya." Sallama suka yi da dakta ya tafi. Alhaji Sani ɗakin matarsa Hajiya Fatima ya tafi, ya ƙarasa wajenta ya zauna. Cikin damuwa ya fara faɗa mata abin da dakta ya ce a kan ɗansu Nabil. Hajiya Fatima ta ce, "An zo wajen Alhaji, ai ni tuntuni na so a yi wa Nabil aure, ko zai daina wasu abubuwan da yake, amma na san ban isa na ce wani abu akan Nabil ba, ka yarda, don haka na shiru da bakina. Kuma da matsala Nabil ya tsani mata, kuma da matsala Nabil ya tsani mata, baya son mata. Tun abin baya damuna, yanzu abin nashi ya fara bani tsoro. Gani nake kamar Nabil na da aljanu. Kyama sosai yake nuna wa mata. Ni ma dan uwarsa ce babu yanda zai yi da ni. Muke zaune inuwa ɗaya da shi. Yan uwan shi mata ma dan dai babu yanda su ma zai yi da su ne yake yarda da su. Ko hanya baya so ya haɗa da mace, bare kuma ai maganar aure. Ɗazu-ɗazun nan yayi wa 'yar mutane duka har targaɗe ya ja mata. Dan ta gan shi ya shigo ta ruɗe, ta rasa inda za ta bi, ya hukunta ta. Kuma wace mace ce za ta iya zama da Nabil in ba wadda bata san ciwon kanta ba irin shi, ko kuma ta aure shi don kuɗin shi? Amma in har mace ce mai hankali da tunani, wallahi ba za ta auri Nabil ba, komai kuɗin ku, komai kuɗin da kuke da shi." Alhaji Sani ya ce, "Ke fa matsala ta da ke kenan. In dai akan Nabil ne alheri baya fita daga bakinki. Ai na bi ki sanin ra'ayin Nabil, kuma da babu wannan matsalar tashi da ta taso, da ba zan masa aure ba, har sai ranar da ya so yi dan kansa. Bari har na zo wajen ki neman shawara, kuma yanzu zan ba wa ɗana shawara a kai kuma zai ɗauka, ko baya son mace zan ba shi shawarar ya auri kowace mace ce In dai za ta yi mai maganin matsalar shi. Tashi ya fice cikin fushi. Hajiya Fatima ta ce, Allah ya ganar da ku kai da ɗanka Alhaji. Daga kai har shi kun yi nisa, zan kira Baffa na faɗa masa halin da ake ciki. Na san kai ba za ka faɗa masa ba. Shatuwa ta kwashi zugarta suka yi dawa cikin gonakin mutane. Duk gonar da suka ga ta musu, haka za ta sa su shiga su yi musu ɓarna, sannan su bar wajen. Duk sanda ta rayo mata, gonannakin mutanen wajen wasan, gonannakin mutane ne wajen wasanta, ita da zugar ƙawayenta. Gonar wani mai mangwaro da goba suka shiga, mangwaron ya nuna sosai, suka yi masa ɓarna sosai, kuma suka yi ɓarin gonar, kuma suka ƙi barin gonar, suna ta wasa a ciki har mai gonar ya zo ya same su, ya ga ɓarnar da suka yi masa. Ransa ya mugun ɓaci sosai, kara dogo ya ɗauka ya hau dukansu, wanda ya samu ya daka, su ma suka gudu, duk ya san su ya gane fuskokinsu. Ran shaɓace ya tafi wajen mai gari, ya kai mai ƙara abin da Shatuwa suka yi masa. Mai gari sawa ya aka kira iyayen yaran da su kansu su Shatuwar har da iya sai da ta zo, cewa dai sai ta zo ta ga me za a yi wa jikarta. Gaba ɗayansu sun zo sun amsa kiran mai gari. Nan mai gari ya sa mai gona ya faɗi ɓarnar da su Shatuwa suka yi masa. Buɗar bakin iya ce, to yanzu malam me kake so a yi maka? Wa ya ce kar ka zagaye gonar ka kai mata ƙofa yanda babu wanda zai iya shiga? Laifinka ne. Da ka iya da ka yi da yaran nan ba za su shigar ma gona ba har su yi maka ɓarna. Yaran nan kwata-kwata nawa suke? Yaran da basu gama hankali ba, dan abin kunya ka kwaso jiki ka kawo ƙararsu wajen mai gari. Yanzu dan Allah baka ji kunya ba tsofai tsofai da kai. Mai gona ya ce, ke tsohuwar banza, ki shiga hankalinki. Dama ina da labarin ki in kin yi wa mutane sun barki saboda tsufanki. Ni in kin mun ba barin ki zan yi ba. Kwata-kwata shekara nawa kika bani da zan ji tsoron yi miki magana har na raga miki saboda girman ki? Ke ko tsoron Allah ba kya ji? Zo mu je ki ga ɓarnar da jikar ki ta sa aka yi min a gona. Kuma wallahi da na zo ne akan a ja musu kunne kar su kuma. Amma wallahi yanzu sai an biya ni tunda babu mutunci. Gobe ma ku ƙara barin su su je gonar mutane su yi musu ɓarna. Mai gari ya ce, wai ba a fada kuke ba ne kuke wannan abin? Kar na ƙara jin bakin wani a nan. Iya gaskiya baki kyauta ba. Haba iya, me yasa kike haka? Tsufa hauka ne? Duk abin da kike yi mutane in an kawo miki, duk abin da kike yi wa mutane in an kawo miki ƙarar Shatuwa, na sani mutane na zuwa su faɗa min, ni nake ba su haƙuri saboda zaman mutuncin da kuka yi da iyayenmu nake barin ki. Amma wallahi da ba haka ba, da matakin da zan ɗauka a kanki ke da iyalanki, da sai kin yi mamaki sosai. Yanzu tun da kin goyi bayan jikarki, shikenan za a yi wa mangwaronsa da goba kuɗi, ki biya shi ke da iyayen yaran da ta ja suka je suka yi ɓarnar. Kuma duk sanda kuka kuma haka, kuma duk sanda suka kuma har ku iyayensu sai mun ɗau mataki a kanku. Su ma kuma yaran ba za mu bar su su tafi haka ba, sai na sa an musu bulala yanda nan gaba ba za su kuma ba. Kafin mai gari ya gama yanke kuɗin da za su Kafin mai gari ya gama yanke kuɗin da su iya za su biya, sai ga wasu masu gonar su ma sun kawo ƙarar su Shatuwa. Haka mai gari ya haɗa ya sa iyayen yaran da na Shatuwa suka biya kuɗaɗen ɓarnar da suka yi wa masu gonannakin. Mai gari ya sa dogarinsa ya wasu Shatuwa bulala sosai. Ihu Shatuwa take kurmawa, haka iya ma take kurma ihu daga an zuba wa Shatuwa bulala. Haka iya za ta taƙarƙare ta zuba nata ihun da suka bi suka cika wajen da ihu. Shi dai Umar mahaifin Shatuwa takaici ya hana shi magana. Ga takaici uban kuɗin da aka sa su suka biya, ga na Shatuwa da na iya. Tunanin irin hukuncin da zai yi wa Shatuwa in sun koma gida yake yi. Nabil bai farka daga barcinsa ba sai wajen magariba. Yana tashi ya fito, bai ga kowa ba. Ɓangaren su ya shiga, ya je ya yi wanka ya fito. Yana zaune a falon Alhaji Sani ya shigo, shi da Hajiya Fatima suka zauna kusa da shi. Alhaji Sani ya ce, Nabil ya jikin naka? Ya ce da sauƙi Daddy. Nan Alhaji Sani ya faɗa wa Nabil abin da dakta ya faɗa akan cutarsa. Ya kuma gaya masa shawarar da suka yanke yi masa aure. Dariya Nabil ya sosai sannan ya haɗe rai ya fara magana ya ce, Daddy, ka fa san matsala ta da ra'ayina na tsanar duk wata yarinya mace. Ni babu wani aure da zan yi wallahi, don zan iya lahanta 'yar mutane a banza wallahi, don ko gida ɗaya bata isa mu zauna tare ba. Ni fa Daddy ba da ra'ayin aure, ba zan yi ba. Me zan yi da mace? Na san Daddy wannan ba ra'ayinka ba ne, ra'ayin Momi ne da wannan tsohon babban. Ya ma gangara kowa ya huta, ya ma gangara ya mutu, ya ma gangara kowa ya huta ya ƙi. Mutum sai shegen taurin rai, ya ƙi mutuwa? Wallahi duk sanda tsohon nan ya mutu babu kukan da zan yi. Kuma in har aka ɗaura min auren nan da kowace yarinya ce, sai dai babba ya zauna da ita, ko Momi, ko kai Daddy, dan ni ba ni kuka aura ba. Bari ku ga yau ma ni ba a gidan nan zan kwana ba, a otal zan kwana.
Muna da tashiya, da ba za ni ba, amma saboda kun ɓata min rai, dole na bar muku gidan. Wai yau me ke faruwa da ni ne ake ta ɓata min rai? Gobe Amerika zan tafi na huta da Najeriya nan gaba ɗaya, don na san wannan tsohon zai yi kira na na je, kuma ba za ni ba. Nan da sati 2 ma muna da fatin da za mu yi a gidan gonarka na Mazagai. Tashi ya je ya shirya ya yi ficewarsa. Ko sallama bai wa iyayen nashi ba, ya yi ficewarsa ya bar su zaune a falo. Hajiya Fatima ta ce, kun fi kusa, alhamdulillah tunda har mahaifinka kun fi kusa, alhamdulillah tunda har mahaifinka bai bari ba, bare kai ka ga tafiyata. Ai ba ta cewa akan dangwal, tashi ta yi ta bar Alhaji Sani, sai tafiyar ta abinta, sai tafiyar ta abin da zai mata, ta yi tafiyar ta abin da zai mata amfani. Alhaji Sani kanshi ne ya ɗau caji, yana ta tunanin yadda zai yi wa Nabil aure, saboda baya so ya rasa shi. A fili ya ce, Nabil, ka yi haƙuri, baya so na rasa ka, dan zan shiga wani hali. Ƙila ma ni ma na bi ka, dan ba zan jure rashin ganin ka ba. Nabil, yanzu menene abin yi? Ita Fatima ina zuwa wajenta za ta hau gaya min baƙar magana, ta hau yi wa mutane wa'azi. Zan ta rarrashin ka Nabil, har sai ka yarda da maganar auren nan. Yau Nabil ya dawo daga Amerika, satinsa 2 a can, shi da abokanansa. Bai so dawowa ba saboda fatin da za su yi na murnar ranar haihuwarsa a gidan gona na Mazagai za a yi. Don haka ya dawo, shi ya ce a nan yake so ya yi shagalin murnar ranar haihuwarsa, saboda son gidan gonar da yake. Kwanansa 2 da dawowa aka haɗa shagalin.
Yau ake yin taron, ya gayyaci manya-manyan abokanansa, duk za su zo, ba ƙaramin kuɗi aka kashe a wannan taron murnar ranar haihuwar tasa ba, faɗa ma ɓata baki ne. Duk wannan abin da ake yi, Hajiya Fatima da Malam Usman kakan Nabil duk ba su sani ba. Taro ya yi taro, kowa ya zo, shi kaɗai kawai ake jira. Motocinsa ne suka jero a kan layi sababbi dal, Alhaji Sani ne ya canja mai su. Motocin masu dankara dankaran kuɗi, daga ƙasar waje aka kawo su. Shigarsa ma ta wannan ranar daban take, haka motocin nasa suka shigo garin Mazagai da gudu, suna faɗa wa mutane ƙura. Kowa sai kaucewa yake, lokacin Shatuwa da zugar ƙawayenta sun fito za su wasa. Suka zo za su shige ta gabansu, motocin sauran kaɗan su bige Shatuwa. Akwai wani ruwa da ke tare a hanya, ta kai motocin suka bi ta cikin ruwan, gaba ɗaya wannan ruwan ya ɓata wa Shatuwa jiki. Motar har tana gogarta, Shatuwa sai da ta faɗi ƙasa, ta kurje. Abin da ya yi mugun ɓata wa Shatuwa rai kenan. Abin ya yi mugun ɓata wa Shatuwa rai. Motar da Nabil yake ciki ita tafi fallatsa wa Shatuwa ruwa. Ko su tsaya suka shige suwarsu da ko tsayawa ba su yi ba suka shigewarsu da gudu. Abin ya mugun ƙona wa Shatuwa rai, ta ce kan uba wayannan suwaye, yau sai na ga ko suwaye, musamman wannan motar da tafi kowacce kyau a ciki, wallahi ba zan yarda ba, sai na rama, yau za su ga me zan musu. Ƙawayen nata suka ce kai jikan Baffa ne fa kai jikan Baffa Usman ne, wallahi karki yarda sai kin rama, mu je mu raka ki, mu ma za mu taya ki. Da gudu suka bi motocin har motocin suka shiga gidan gonar. A hankali su Shatuwa suka faki idon mutane suka shiga gidan gonar su ma babu wanda ya kula da su. Nabil aka buɗe wa ƙofa ya fito. Habawa nan guri ya ɗaushewa. An masa oyoyo, su Shatuwa baki suka sake suna kallon ikon Allah. Namiji suka gani da wata shiga wadda ba su santa ba. Har da su sarƙa ya haɗe rai sai wani shan ƙamshi yake. Me Shatuwa za ta yi in ba dariya ba? Sauran ƙawayen nata ma dariya suka fara wa Nabil. Ji yayi kamar ana yi masa dariya. Juyawa ya bai ga kowa ba. Ci gaba ya da tafiya wajen da aka tanadar masa dan zama. An fara gudanar da shagali, dusu Shatuwa na gani wajen tayoyin motar da Nabil ya fito cikin Shatuwa ta je da kanta ta nemi kusa ta faffasa duka huɗun. Bayan ta gama, kai tsaye wajen Nabil ta dosa. Ta bayan shi ta je da ruwan kwata ɗauke a hannuwanta. A cikin wani gwangwani ta bayan shi ta tsaya. Ta ce kai ɗan Daudu, rabi aljani rabi namiji, rabi ɗan Daudu, juyo ka ganni nan, ni ce nan Shatuwa masifa, tsokana, jikar iya ikon Allah, kowa ya ci tuwo da ni, miya ya sha. Nabil cikin mamaki da jin maganar Shatuwa ya juyo, ai Shatuwa bata yi wata wata ba, ta juye mai ruwan kwatan nan a kansa da jikinsa. Ta ce ba a yi min ban rama ba, da yau ban rama ba, da yau ban rama abin da ka yi min ba, da ko bacci ba zan iya yi ba saboda takaici. Gaba in ka zo garin nan, in ka ganni, ka ƙara watsa min ruwa ka buge ni, na faɗi. Su Jummai ku yi masa waƙar da na ce za mu yi masa.
Nan suka fara masa waƙa: "Ɗan Daudu mai shigar mata, rabi aljani rabi namiji, ɗan Daudu mata maza, shigar mahaukata, kowa ya taɓo mu sai mun rama, ka taɓo Shatuwa jikar iya ikon Allah." Dan mamaki da takaici, wata ƙara Nabil ya sa ya kansu da gudu zai daka. Kallo ne ya koma kansu, kowa na mamakin me ya haɗa shi kuma ya aka yaran suka shigo wajen. Da ƙyar Nabil ya kama Shatuwa, su kuma yaransa suka kama ƙawayen Shatuwa. Kiɗa Nabil ya sa aka kashe. Nabil ya ce, "Yau wani irin hukunci zan muku? Yau me zan muku na huce? Ni kuka ɓata wa rai ranar haihuwata? Ke ‘'yar ƙauye mai zubi mahaukata, ni kika yi wa haka da ruwan kwata, kika ɓata wa jikina? Ku sake waƙar da na ji ku ne min." Shiru ƙawayen Shatuwa suka yi, suka kasa magana saboda yadda Nabil ya tsorata su. Dukkansu jikinsu rawa yake, dan sun tsorata da shi sosai. Shatuwa ta ce, "Au, wai tsoronsa kuke? Amma kun bani kunya. Wannan ne za ku ji tsoro? To ni bari na yi maka. Ɗan Daudu mai shigar mata, rabi aljani rabi namiji, ɗan Daudu mata maza, kowa ya taɓa mu sai mun rama, ni ce Shatuwa." Kafin ta ƙarasa, Nabil ya ɗauke ta da wani mahaukacin mari don baƙin cikin abin da ta yi masa, ya rasa wani kalar hukunci zai mata. Hannu ya sa ya shaƙe mata wuya. "Mene muku? Me yasa mata kuke bi na? Kin taɓa gani na? A ina kika san ni? Sai kin faɗa min me yasa mata duk inda na je sai sun bi ni, sai kuma sun ɓata min raina. Ki faɗa min ko na sumar da ke. Me yasa kika ɓata min ranar haihuwata? Kin san dogon burin da na ɗauka akan wannan ranar? Kin san daga ina na dawo don wannan ranar? Ina jin kwatar da aka zuba min, na san wallahi babu mai yi min haka sai mace. Ni bana shiga harkar ku mata, amma ku sai kun shiga tawa. Me yasa? Ki faɗa min." Shatuwa ta kasa magana don azaba, sai ido da take zarewa don azaba. Sakinta ya kama hannunta na dama, ya murɗe, sai da hannunta ya yi ƙara, ya tabbatar ya karya hannun Shatuwa, sannan ya saki hannun. Wani mahaukacin ƙara Shatuwa ta saki don azaba, ta ce, "Mugu, maye zai kashe ni, daman mata maza ɗan Daudu na da ƙarfi haka, kashe ni za ka yi da kake min wannan tambayar? Ni ina na sani, ni ka san me kai min da baka tsokane ni ba da ba zan biyo ka ba. Na rama, ka karya min hannu, wallahi ni ma sai na karya naka, ko nan gaba ne." Ta ƙarasa magana tana mai da numfashi don azaba. Kuma don taurin kai irin na Shatuwa, bakinta ya ƙi mutuwa. Rashin kunya take ta masa, shi kuwa yana daɗa tunzura zuciyar shi. Zuciyar shi na daɗa faci. Kowa ido ya zuba musu, an rasa mai ba su haƙuri, saboda tsoron Nabil da baƙar zuciyarsa, don in ransa ya ɓaci, abin babu kyau, ba a iya rarrashinsa. Nabil ya kalli yaransa ya ce, "Me kuke jira da waɗannan mahaukatan? Ku dakar min su har sai sun jigata. Ke kuma bakin ki ya ƙi mutuwa ko? To bari ki ga me zan sa a yi miki yanzu. Bari ki ga me zan sa a yi miki yanzu. Wai yau ni Nabil ni ne na taɓa mace haka da hannuna? Amma yarinyar nan kin cuce ni, kin gama da ni. Na tsane ki. Ke ce mace ta farko da na fara taɓawa da hannuwana, kuma insha Allahu ke ce ta ƙarshe. Sai na bar miki tarihi yau kamar yadda kika bar min." Ya kalli yaransa, "Ku bar su haka, ai sun yi sanyi. Ku je ku kwaso min buhunhunan can. Ku je ku kwaso min buhunhuna a can ɗakin ku kawo min, ku ga me zan musu. Ana kawo buhunhunan nan, ya ce, "Ku buɗe ku fara sa min wannan mara kunyar da na karya, ku kulle min ita, ku sa ta a but ɗin mota, ku rufe min ita, ku rufe min ita kaɗai, sauran ma duk ku zira su a buhu ku sa su a but, da su zan tafi, ni na san inda zan kai su." Ana ɗaga Shatuwa kenan za a sa ta a buhu, kakansa Malam Usman ya shigo gurin, ya ga ɗanyen aikin da jikansa ya sa yaransa suka yi. Cikin tashin hankali ya daka musu tsawa, ya ce, Ku, kisan kai za ku yi? Na shiga uku, Nabil zai ja min magana, zaman garin nan zai fi ƙarfina. A dalilin karai nawa za ku kashe? Da ban zo ba, me kuke shirin aikatawa haka? Nabil, abin naka ya kai haka tunda labarin ya zo min ka shigo garin nan ka tara mutane a wajen nan, hankali na ya ƙi kwanciya. Na ce bari na zo na gani wace tsiyar kake aikatawa, dan na san halinka, dole sai ka yi abin faɗa. Me wa'annan yaran suka yi maka? Har wajen su 20. Yanzu da ban zo ba, duka kashe su za ku yi ko yaya? Ni dai na san in dai aka sa mutum a buhu ba zai shaƙi iska sosai ba. Nabil, ka faɗa min me za ka yi da yaran nan? Ko ka fara satar mutane ne ba mu sani ba. Nabil ya ce, "Shi kenan, hana ruwa gudu, ka zo komai ya kuma ɓaci baffa, me ya kawo ka nan? Wani munafiki ne ya je ya faɗa ma? Me yasa Daddy ya sai gidan gona a nan? Yanzu don Allah baffa, me ya kawo ka wajen nan? Ka zo ka kunyata ni a cikin abokanina. Wallahi baffa ina raga maka don kai kakana ne.
Babu yanda zan yi da kai ne. Me suka yi min yau? Ka san wace rana ce a wajena? Kai baka san mahimmancin ranar ba? Kai ba sanin mahimmancin ranar kai ba, ba za ka gane ba, ko na faɗa ma, ni fa ka san doka ta, na tsani mata, ba na son mata. Me yasa za su zo su yi min haka? Ni babu abin da zan yi da su, Kano zan kai su na yarda su a can. Nan ya faɗa wa Baffa abin da su Shatuwa suka yi masa.
To masu sauraro, duka-duka abin da ya sawwaka kenan a cikin shirin namu na yau, mai suna Rayuwarmu a Yau. Sai ku dakace mu zuwa shiri na gaba. Assalamu alaikum.